Rashin samun daidaito a jam'iyyar PDP ne ya sa dole na yi jifa da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Kalaman tsohon shugaban majalisar dattawa, Sanata David Mark kenan a yayin da ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP a cikin wata wasiƙa da ya aike wa ofishin PDP da ke mazaɓarsa ta jihar Benue.
A Otukpo.
A cikin wasiƙar ya bayyana tarin dalilai da suka sa shi yanke hukuncin ficewa daga jam'iyyar da suka haɗa da rikice-rikicen cikin gida, rigingimu kan muƙamai da rashin samun haɗuwar kawuna wuri guda, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. A cewarsa, idan za a tuna a shekarun baya, ya kasance jajirtacce kuma mai ra'ayin riƙau kan aƙidar zama cikin jam'iyyar ta PDP. Kuma duk da ƙalubalen da aka samu na rasa makoma bayan faɗuwa zaɓen 2015 bai sa ya canza sheƙa ba, duk da cewa da yawa 'ya'yan jam'iyyar sun fice. Ya ƙara da cewa ya yi namijin ƙoƙari matuƙa don ganin ya gyara matsalolin da ke addabar jam'iyyar wajen haɗa kan mambobinta, amma biyo bayan matsalolin da suke ƙara ta'azzara ne ya sa ya yanke hukuncin ficewa kwata-kwata. A ranar Talatar da ta gabata ne jaridar Punch ta ruwaito naɗin David Mark a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na sabuwar haɗakar da ake ƙoƙarin yi a jam'iyyar ta ADC, da tsohon gwamnan Osun Rauf Aregbesola a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.